Ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 43 mun sai ne inda Mubina ta yi sallama a ƙofar gidan Al-Mustapha. Assalamu alaikum, wa min alaikum salam ya amsa. Haba, ki shigo mana, ta ce a'a. Za mu zauna a ƙofar gida. To shi kenan. Suka zauna, Mubina tana kallon sa, haka shi ma yana kallon ta. Ya ce gaskiya kin haɗu sosai. Ba mu jima da haɗuwa ba, kuma kana so ka yabe ni? Har ka kammala sani na ina da kyau? Dama tun farko na faɗa miki ke kyakkyawa ce. Kyawunki yana tattare da wasu sirrika masu yawan gaske. Wataƙila ni kaɗai ne na gano haka. Idan har kai kaɗai ka gane su kenan yabon kai ne. Almustapha ya tashi ya riƙe hannunta ya ce, tasirin kyawunki da ya mallaka zai iya narka kowace irin zuciya ko da ta kai taurin dutse ne. Kalaman baki kaɗai kake min Almustapha, don Allah tashi mu je ki ga abokina.
Gamo, gamo,
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani, inda duk kake gumba zai.
Mubina ta tashi suka shiga ciki, Salim kuma yana bacci cikin ɗaki. Ta zauna a falo, Almustapha kuma ya shiga cikin ɗaki ya tadda shi daga bacci. Salim yana fitowa sai ya ga Mubinat. Mubinat ya kira ta cikin hanzari. Tana juya ta kalle shi, ta tashi ta kalli Almustapha ta ce masa Allah ya isa. Haka ta fita tana kuka. Ya biyo ta har ta shiga motarta ta tafi. Almustapha kuma ya koma cikin gida da sauri, ya samu Salim yana kuka. Me ke faruwa? Ya tambaye shi cikin hanzari. Wannan da ta shiga ita ce Mubinat. Almustapha ya yi shiru, ya kasa mai zai yi. Salim ya ce, wannan ne budurwan da kake min magana a kai? Ya ce, eh. Salim ya miƙe tsaye ya ce, dama ina zargin cewa ita ce kuke soyayya tare da ita, amma da yake baka santa ba, wataƙila da wani suna kake kiranta. Abin da nake so da kai shine ka je ka ci gaba soyayya da ita, domin zan iya bar maka komai ko da ita ce kaɗai na mallaka. Assalamu alaikum, Almustapha ya sallama. Wa min alaikum salam suka amsa. Al'amin ya shigo ya ga kowa jikinsa a mace, ya kasa yin magana shi ma domin ya san abin da zai faru. Alhaji Fahad kuma ya je gida Alhaji Musa, bai bi ta gidansa ba. Assalamu alaikum ya yi sallama. Wa min alaikum salam Alhaji Musa ya amsa. Alhaji, sannu da zuwa, zuwan ba zata haka, da fatan lafiya dai. Alhaji Fahad ya zauna ya ce lafiya lau, na zo wurin yaronka ne mai suna Sanusi. Lafiya ko? Lafiya Alhaji. Suna kammala maganan sai Sanusi ya ji muryar Alhaji Fahad sai ya shigo. Assalamu alaikum, wa min alaikum salam suka amsa. Alhaji Musa ya ce magananka muke yi sai yanzu ka shigo. Sanusi ya durkusa ya gaishe da su. Alhaji Fahad ya ce na zo ka faɗa min komai akan waccan da ka same su a ofis ɗina. Sanusi ya ce labarin yana da tsawo, amma idan akwai lokaci zan iya gaya maka kuma za ka fahimta. Ina da lokaci? Sanusi ya ci gaba da cewa Alhaji, duk abin da ya faru da wancan da yake kuka a ofis ɗinka za iya ce ni ne silan, domin lokacin da ina kauye Allah ya rufa min asiri, domin ba abin da zan nema in rasa shi. Salim yana soyayya da wata yarinya. Wancan yarinyan gaskiya Allah ya yi mata siffa wadda ba namijin da zai ganta sau ɗaya. Rana ɗaya kawai na gansu suna soyayya da Salim, da yake lokacin na fi Salim komai, shine na sha albashin sai na raba su da Sa'adat domin in mallake ta. Na fara yi mata magana bata kula ni ba, abin ya dame ni sosai. Gashi kuma ina da kuɗi da kuma faɗa aji a ƙauyen.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya.
Je ki shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin mata kin zamo ta ɗaya.
Na sami wani abokina ya ban shawara muka je wurin wani zai gaya min yadda za a yi. Da yake ina son ta, komai komai zan yi domin in mallake ta yadda nake so. Shine muka je wurin wani ya yi mana abin da ya dace, shine na fara samun hankalinta. Amma duk ran da Salim ya zo wurinta ba zan samu hankalinta ba. Hakan kuma muka koma wurin mutumin ya yi mana wani abu, shine ta fara sanansa. Ta koma wurina 100%. Da yake Salim da mahaifinsa sun kasance suna yawan karatun Alkur'ani, ba ma samun nasara a kansu. Ni na yi sanadiyyar rasuwar mahaifin Salim, sannan kuma ban samu abin da nake nema ba. Kuma sai kuɗi na karewa yake yi. Shine na fito in neme sa in ba shi haƙuri, sannan in faranta masa kuma in sa ya auri wadda yake so. Hawaye na zuba daga idanuwansa, Sanusi ya ci gaba da cewa, don Allah Alhaji ka rufa min asiri, sannan kuma duk abin da Salim yake nema a wurinka, kar ka yi nadaman bashi ko ka yi masa, domin yana da riƙon amana kuma yana da hankali. Na san zai baka labari idan ka nema labarin a wurin shi. Alhaji Musa ya kalle shi ya ce, yanzu me kake so a yi yanzu tunda ka sa shi cikin damuwa? Abin da nake so shine ku taimaka masa ku bashi abin da yake nema. Alhaji Fahad ya ce, na gode, ko ka tafi? Sanusi ya tafi ya bar su. Alhaji Musa ya ce, akan waye yake magana? Kan saurayin Mubinat wanda tana shirin aura. Kwanakin baya ai mun yi magana da kai cewa Mubinat tana yawan wasa. Duk wanda ya zo wurinta neman aure sai ta ce bai da hankali. To wannan sun yi alkawari cewa zai aure ta ba zai yi mata kishiya ba. Shine ta kama shi da wata tana sumbatan shi. Shine ta yi fushi ta ƙyale shi. Yaron ya zo ofis ɗina ya faɗa min komai kamar yadda shi Sanusi ya faɗa min haka shi ma ya faɗa min. Sai dai bai ambaci sunan Sanusi a ciki ba. Alhaji Musa ya ce, yanzu abin da za ka yi shine ka je ka sami yarinyar ta yi maka bayani. Ka ji nata sannan ka haɗo da nashi ka ji me za ka yi a tsakaninsu. Alhaji ya yi masa godiya ya tafi. Bayan Mubina ta isa gida sai Sadiq ta same shi yana kwance a falo. Ta shiga ba sallama sai ɗakinta. Sadiq ya biyo ta, anti, me ya faru kika shiga ɗaki ba sallama? Ta ce, Sadiq ka je ka yi aikinka anjima zan kira ka. Abubakar da Maryam dai soyayyansu ya yi nisa, sun koma kamar na da. Kamar yadda mahaifiyar Maryam ta ce idan Abubakar ya zo tana so ta gan shi. Ran da ya zo ba ta gida. Maryam ta sanar da shi cewa mahaifiyarta tana so ta gan shi. Abubakar ya ce, na san me mahaifiyarki tana so mu yi magana a kai. Maryam ta ce, haka ko? Bari in kira mahaifina in sanar da shi cewa na samu wanda zan aura. Alhaji Musa yana zama lokacin Sanusi ya kawo masa ruwa. Alhaji ya tambaye shi, shin ya aka yi kai haka? Ba ka tsoron Allah ne? Sanusi ya ce, wallahi Alhaji idan mutum bai da aboki na kirki akwai damuwa. Abokina ne ya tunzura ni na yi hakan. Na ba wa yarinyar haƙuri kuma ta yi haƙuri. Yanzu haka ma tana gari domin ta ga ta faranta masa. Ba don ma ya aure ta ba. Wayan Alhaji Musa ya yi ringin, Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ya amsa. Baba albishirinka, ka ce goro. Alhaji ya ce goro. Na samu wanda zan aura har iyayenta suka ce za ka zo ku daidaita komai. Alhaji ya yi dariya ya ce to sai ka zo za mu yi magana a kai. Suna kammala wayar mahaifiyar Maryam ta zo cikin ƙaramin lokaci. Abubakar ya durkusa ya gaishe ta sannan ta amsa. Sannan Maryam ta fito musu da abin zama suka zauna. Mahaifiyar Maryam ta ce idan kana son Maryam don aure ka tura iyayenka za mu daidaita komai da su.
To ki san haka so ado ne cikin zuciya, zana ja tunga bisa san ki na turjiya.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 45.
Ta kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar ba zan bai.